To fa, wata sabuwa, za ku ji cewa hukumar 'yan sanda a Najeriya ta gayyaci Very Dark Man, wato VDM, da ya zo ya bayyana hujjojinsa akan zargin da ya yi wa wasu 'yan sanda da cewa suna baiwa masu garkuwa da mutane bayanan matafiya. Turƙashi, ku gyara zama domin ku ji abin da shi VDM ɗin ya faɗi da kuma abin da hukumar 'yan sanda ta faɗi dangane da wannan zarge-zarge da yake yi. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Hukumar 'yan sanda sun gayyaci Very Dark Man akan zargin ba masu garkuwa bayanan matafiya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙalubalanci Vincent Otse, wanda aka fi sani da Very Dark Man, wato VDM, da ya gabatar da hujjojin da yake tabbatar da zargin da ya yi cewa wasu jami'anta, wato na 'yan sanda a shingayen bincike, suna taimakon 'yan bindiga ta hanyar raba bayanan matafiya ga masu garkuwa da mutane. VDM ya yi zargin cewa wasu jami'an 'yan sanda da ke aiki a shingayen bincike a manyan hanyoyin ƙasa suna lura da matafiya masu hannu da shuni, sannan su baiwa masu garkuwa da mutane bayanansu da inda suke tafiya, lamarin da ke taimakawa wajen sace mutane domin neman kuɗin fansa. Rundunar ta bayyana buƙatar shaidar ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar CSP Ani Inedu ya sanya wa hannu, bayan kalaman da aka danganta wa VDM a taron ƙungiyar lauyoyin Najeriya, wato NBA, wanda aka yi a birnin Fatakwal. Rundunar 'yan sandan ta ce ta ɗauki zargin da muhimmanci, wanda hakan ya sa ta ce tana neman gamsassun hujjoji, domin a cewarta ba za ta rungume hannu tana kallo ana aiwatar da abubuwa da za su ɓata sunan hukumar ba da ke da alhakin kare miliyoyin 'yan ƙasar ba. A cewar rundunar, zarge-zarge irin wannan girmansa suna buƙatar sahihan shaidu, inda ta jaddada cewa jami'an da aka tura shingayen bincike da sauran gurare a faɗin ƙasar an ba su umarnin hana aikata laifuka, gano masu aikata laifuka da kuma kare al'umma ne. 'Yan sandan sun kuma bayyana irin haɗarin da jami'an suke fuskanta, inda suka ce jami'an sukan yi arangama da irin waɗannan miyagu da ake zargin su da haɗa baki da su. Sannan ta nanata an sha yi wa jami'an 'yan sanda da dama kwanton ɓauna, an kai musu hare-hare tare da kashe wasu daga cikinsu. Rundunar ta ce idan aka gano wani jami'i ya ci amanar aikinsa, zai fuskanci cikakken hukuncin ladabtarwa, amma bai kamata a hukunta ko a yi Allah wadai da wata hukuma baki ɗaya ba bisa wata sanarwa da aka yi a bainar jama'a ba tare da shaida ba. Daga bisani, rundunar ta gayyaci Otse da ya gabatar da duk wata shaida da yake da ita, ciki har da bayanan da ke goyon bayan zarginsa cewa jami'an shingayen bincike suna gano masu hannu da shuni tare da sanar da masu garkuwa da mutane inda suke. To masauraran mu, wannan shine kaɗan daga cikin abin da VDM ya faɗi da kuma abin da hukumar 'yan sanda a Najeriya ta faɗi dangane da zarge-zargen da Very Dark Man, wato VDM, ya yi akan cewa wasu daga cikin jami'an tsaron 'yan sanda waɗanda suke a shingayen bincike suna bayar da bayanan sirri ko kuma suna taimakawa 'yan bindiga da bayanai yayin da suka ga wato masu hannu da shuni da kuma inda suke tafiya. To masu sauraro, me za ku bayyana dangane da wannan batu? Shin kuna ganin Very Dark Man yana da hujjojin da yasa yi wannan magana ko kuma ba shi da su? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Muna kuma ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a ƙasar mu, ya kare mu daga dukkan sharri, ya kuma sada mu da dukkanin alkhairi. Mun gode.